Muna aikin gafara, kasancewa an ce ƙarhen nasara baya da tabbas. Yau haka kuma jarabawar ta zo cikin wannan shiri namu. Sanata, zan dawo da ke baya, zan sake maimaita wannan tambayar gare ki. Ainihin duniya ta san da gurmaɗancinki, ta san da cewa ke 'yar gurmaɗa ce, wani lokaci ne?
Gaskiya yanzu alamir na gani a lalace dan bashi, yanzu zan kai wajen shekara 10 da sanin duniya ta sani Gurmaɗa ce.
Akwai abin da mutum ke yi sunan shi ya hita. Menene ke ya duniya ta san ki an ka san ki?
To gaskiya ni masoyiyar Gurmaɗa ce na akika. Ni ko dan ba ake da ɗan wasa na, sai na nuna ma fa wannan soyayya karara a fili. Ko alheri zan yi, ba ruwana da kai, kawai nawa na sani.
Baki ba arewa, baki ba kudu.
A lokacin da yake ni ba Gurmaɗiya, ni har gobe ba na maja. Ni kawai Gurmaɗa sak nake. Za ka ji ana ce da Gurmaɗa, ana cewa ana maja da kudu da waye. Gaskiya ni baka ce.
Ke baka Gurmaɗa?
Ba ruwana da majan, ba na ba ne buge ba kude ko ba arewa ba, abin da ya daman da shi. To kaga sanadiyar wannan abubuwan da nake yi shi yasa duniya suka san ni Gurmaɗa ce.
To. Ina ganin daga baya-baya ainihin a samu dambe ya yi zahi, har a ga kan kina ɗaukar zahi, kina hayaƙi. Na kamar lokacin Garkuwar Cindo ne.
A lokacin Garkuwar Doma na bar zuwa kallon dambe saboda wasu dalilai a lokacin, sai daga baya kuma na dawo kallon damben. Garkuwa sanda ya zamani ina gida sai dan kalla a waya ko a kamun labari. Amma ni lokacin ma Garkuwa yi dududu shekara nawa ne, ba fi shekara 7 zuwa 8 ba. Yawwa.
To kenan ainihi dai shine lokacin damben su Ramadan wanda sun kai na kohi. A'a, lokacin da dai za a ganki an fara nuna ki a midiya a hira da ke. Ina ga lokacin da na matasa
Na fara shiga midiya.
Me yasa ki fara shiga?
Sanadiyar Ramadan na fara shiga midiya in yi magana kan dambe.
To ina so in miki ta ma wannan tambayar. Me yasa duk cikin 'yan damben Najeriya, duk kaf 'yan damben Najeriya, ke hidamuwa da Ramadan?
Eh to, dalili abin da yasa ba wai damuwa ne da shi ba, a'a. Ka san ka rabu da abin da kake so a ranka. Duk tashin da Ramadan zai a gaban sanata bai yi wa Bahagon Sanin Kwarna ba. Lokacin Bahagon Sanin Kwarna ban gan motar Gurma ɗin da zaka kawo Kano yaron nan bai buge ba, babu shi. Amma da Allah ya tashi amsa addu'ar Gurmaɗa, wannan lokacin ma ya san wani Gurmaɗa, saboda shi bakin cikinsa dan me za a bar cikinsu, tunda lokacin har ga Allah Gurmaɗa su suke tarewa arewa dambe. To amma da Allah ya zo ya ɗaukaka yaron nan Bahagon Sanin Kwarna, ba motar Gurmaɗan da zai zo Kano yaron nan bai buge shi ba. Allah ya ji kan marigayi wannan mai kiɗan, ga sunan bawan Allah nan, shi ya kawo min Autan Makaɗa Kano. Ya ce, "Tawa, ki kwantar da hankalinki, zan kawo miki mai share miki kuka." In ka ga yaron ma a lokacin sai ka rena shi. Amma da aka kawo yaron dan da yake Allah Allah ne, shi ma da ya ara wannan yaron rana, shi ya zo ya karya alkadarin Bahagon Sanin Kwarna. To haka kazalika Ramadan shi ma ya ɗauko wannan hanya. Yasa na zo nake challenging ɗinsa, nake cewa, "Kai, yaushe ka zo dambe har zaka ce zaka fitini Gurmaɗa?" To ka ji dalilin da muka fara wannan chapter da shi kenan.
Akwai ba shi kaɗai ne ɗan dambe ba. Kafin shi an yi Autan Mamman, kafin Ramadan ya yi tashi. Me yasa baki irin wannan adawa da Autan Mamman?
Ni kuwa ne adawa da Autan Mamman tun ma bai san ma wace sanata ba har ya zo ya sani. Tun da yana Abuja ne, sai dan na kalli waya in ja ya buge min wannan, ya buge min wannan, ya buge min wannan. Ni ma gada garan da Allah ya haɗa da shi, na ce mai, "To kai fa ba wa Gurmaɗawa kawara. Kowa ya leka gidanmu sai mun leka gidansa." Na ce, "Ka kiyaye mu." Tun ma yaron nan bai son magana har ya zo da yake saurara ta, ya ce, "To menene? Ai neman abinci ne." Na ce, "To ka buwaye ni." Ai na gaya mai, na ce, "Ka buwaye ne." Na ce, "Amma ka kiyaye ran da za mu waiwaye ka."
Da gaske Autan Mamman ya buwaye ki?
Ya buwaye mu a lokacin, gaskiya ya buwaye mu.
To misali duk ki kwasa zugaki, in ana son a ga bacin ranki Sanata Tawa, a ga ke ya mutsa, a yi maganar Ramadan ko a tara kiɗin Ramadan. Shin wai ko kiɗan Ramadan baki su hala?
Wallahi ba na so, saboda abin da ya sa yaron yana uzura man ne ai.
Kaga yanzu ma ya faɗi muka taso da shi. Ni in ba ku da ya buge Ramadan ina jan haushi. Amma Guramaɗa duk kankantar sai buge min Ramadan, to Allah ya cika min buri. Kai, duk ba min Guramaɗa in dai zai buge min Ramadan, na ji daɗi.
Dama magana da nake so in yi da ke kenan, lokacin da Ramadan ɗin nan ya gagara aka kawo ya buge Autan 'Yar Biyar, ya buge Bahagon Zayyanu, ya buge Bahagon Alika Oje, ya buge Manu Kwalabi. Ki je ki kawo Dogon Awilo, ana ganin Dogon Awilo ba mini. Amma damben nan yana da kulle-kulle ciki kayan a yi shi ko?
Ba wani kulle-kulle, shi ma kawai Allah ne ara shi Dogo a wilo lokaci a lokacin. Kuma da ya bi shawara na, sai da na ce mai kakka ba shi fansa yanzu.
Duk da ba Bahaushe ya kike ba. An ce abin da bai ci kare ba bai kashe kura.
Haka ne.
Duk yaƙin da ya ci Autan Ebbe, ya ci Bahagon Zayyanu, ya ci Bahagon Alika Oje. Idan za a baki dama ki ɗauko ɗan dambe ya yi dambe da Ramadan, ban sa ran ki ɗauko Dogon.
Wallahi zan ɗauko shi, saboda kuma abin da za ka duba, ai shi ma Dogon Awilu Allah ya ara mai lokaci akan Ramadan. Balle kuma a zo a ce wannan ba ni sunansa Garkuwar Yaya Tarasa ɗin nan, yaron nan. Haba alamir, kowannen damban ka kalla ma ka san an wulaƙanta Ramadan a wannan lokacin.
Ina kike samu waɗannan 'yan damben wasu da duniya bata san da zaman su ba su ne tun da ke ɗauko an ɗauko Manu Kwalabe ya buge shi?
Ai ka san.
Ba ina son in dire ne kan Bahagon Ali Kansila ƙarami, wanda shi damben ma kisan da ya ma Ramadan ya hiba kowa mamaki, ya hiba kowa mamaki. Shin ina ki samu Bahagon Ali Kansila wannan lokacin?
To, na farko dai shi ba ku alkansila tsuntsu ne daga sama Allah ya sauko min da shi. Ko ba gaskiya ba ne?
Gaskiya ne.
Ashe yaron nan shi bakin cikinsa ya ji a neman wulakanci a tsakiyar fili, Ramadan ya zo gaba ne na ce min ba kowa. Inda wani ma in kawo, na ce ba wanda ma zan ƙara kawo maka Ramadan. Tunda in na kawo kwamushe min su kake. Na ce amma muna nan da kai, Allah zai amsa addu'a. Na ce Ramadan, wallahi tallahi alamir, har rantsuwa na mai. Duk ran da Allah ya kai ka Kano kuma ka tambaye shi wannan magana. Na ce na rantse da girman Allah Ramadan, na ce a wannan satin. Na ce za ka ga bidiyon ma yana yawo. Na ce mai na rantse da girman Allah a wannan satin Ramadan sai na kai alkadarinka. Ya ce min mu zuba, na ce mu zuba. Wallahi alamir, ba yi kwana 5 ba ma da wannan Iran ne da shi. Allah ya kawo min Bago Alkansila. Ni kaina da na kalli yaron ma na ce to, na ce masu lafiya ma Ramadan bai raga musu ba. Ni tun da ya buge min a ta biyar na ce to wannan yaron ban yarda da dambansa ba, ashe sai ya gyaro ta ma yake dambe. To amma da Bago Alkansila ya zo, na ce to rabo ai gurin Allah yake, ba mu san me Allah zai yi ba. Na ce to yaron ma da zai shiga, na ce to ka san damban da za ka yi da shi fa. Na ce ka kiyaye ka kula. Kuma ya ce min haba uwar ɗaki, kai ki damu. Ni ma kuma na ce mai Allah ya baka sa je ka yi. Ni kaina da yaron ne buge Ramadan, ban san sanda na fita da gudu na shiga tsakiyar fili na dinga sajjada ba alwala ba. Sabagen farin ciki wallahi.
Ki sallah babu arwallah.
Wallahi sai da na yi sajjada wurin mahalicci na. Dama ne alkawari na ce duk ran da Allah ya kama wanda zai buge Ramadan sai na yi sajjada. Kuma Allah sai da ya cika buri kuma na cika alkawari na.
Yan kwanaki sun ka zagayo kuma ga Garkuwar Yahaya ya sake mishi.
Abba, wannan ma ya fi muni ma. Kana kallon Ramadan wa sai da ma Allah ya taimake shi fa ambulan an so a kawo a fidda shi a gidan damba. To ya za a yi, kaddara ne, shi ma ya ci dubu, shi ma ya faɗo mai ne lokacin.
Me yasa ki yi ƙoƙarin hana Dogon Awilo ba da wansa wannan lokaci?
Eh to a lokacin gaskiya shi Dogon Awilo ya wauta ma yi wa Ramadan. Da sai ya ƙara buge Ramadan. Amma yanzu ma ni baya son ka neman ira Dogon Awilo ya koma cikin su.
Akwai dalilin da yasa ke san ba a yi miki alwashi, amma lokacin kahin in fara aikin jarida ni dai na miki alwashi ne cika.
Eh to ai lokacin kai ma da ka faɗa me na gaya maka? Na ce a inda yaron zai ce zai ba da fansa, ni ma sai da na gaya ma, na ce wallahi Ramadan sai ya buge shi. Sai da muka yi da kai ga ka kuma a zaune. Na ce Allah mai in dai yaron nan ya bi umarni na, wallahi Ramadan ba zai buge shi ba. Na ce mai amma wallahi in dai zai ba shi fansa a wannan lokacin sai ya buge shi, kuma ya faru a gaban ka, ka gani.
Na gani. Sanata, cikin irin abubuwan da kike na kawo bakin 'yan dambe, akwai wasu guda biyu waɗanda ke kawo, ni kaina na yi mamakin su. Akwai wani ana ce mishi Dogon Sarka. Kusan in ce yaron nan ma ya zo Kano yanzu ya yi abubuwan da yake ma ko faɗuwa bai ba ya ɗaga.
Ina kun ka haɗu da Dogon Sarƙa? Waye Dogon Sarƙa wai?
To ai ka san tawa mai zuriya da yawa. Ai gidan Gurama da gwani baya ƙare min. Ai in aka ce mutum ɗan gado, na yadda ai Gurama da yan gado ne. Idan wanne ya tafi, to sai ka gan gwani ya sake tashi a gidan. Ai gidan Gurama da na yadda da Allah, na yadda da wayannan yaran. Sanda zaka ci ai na buge wani, na buge wani, sai ka zo ka ga tattaba kunne ma ya tashi a gidan. Su ma ba gwan sarkan ban san su ba, ba su san ni ba, amma jina da suke suka ce to ba za su kawo min ɗauki Kano. Ɗauki suka kawo min, kuma Allah ya taimake tunda Bahagon Sarka ya zo Kano, wallahi Ramadan ya shiga titayinsa.
Ni da ma abin da nake so in gane, wai shin shi Dogon Sarƙa kahin ya zo Kano kin san shi?
Wallahi ban san shi ba, ina dai jin sa.
Don ko ni da ke yawace yawacen nan cikin yan dambe ban taba ganin shi ba. Ni ce a wai sanata.
Sa ban san shi ba. Ina dai jin sa sai zuwansa Kano Allah kuma ya haɗa mu na san shi.
Kafin shi akwai wanda ya zo, to amma shi na ga kamar bai share miki hawayenki ba yadda ya kamata. Ko autan Labaran ko shagon Labaran, an ɗauko shi da niyya ya yi dambe, da ya shigo ya ce bai dambe da kowa sai Ramadan. Gabana aka yi, tsaya kada kiman gaddama, a'a, gabana aka yi. Me ya kawo shi tunda ya ce shi ya zo dambe kuma ya ce bai dambe da kowa sai Ramadan? Me yasa sai Ramadan?
Yawwa, to ka zo kan gaba, bara ba ka amsa.
Ban amsa.
Shi ya yi shagon Labaran, in baka manta ba, daga Benin ya taso.
Haka ne.
Sai ya ce bari anya ya biyo da shi gurinmu ya zo ya sa da zumunci. Lokacin alajin kowa da kowa ya aiko mai da saƙon 500,000.
Wannan haka yake.
Sai taho, da ya zo ma ya ce, "Uwar ɗaki, saboda ke na zo Kano, na zo mu sada zumunci." Sai na ce, "Ai ka zo a daidai." Na ce, "Dama kaga ga Ramadan nan ya buwaye ni." Sai ke cewa, "Uwar ɗaki, da zan zauna ne da ne miki maganin sa." Na ce, "Ni ko baka zauna ba, kai ko keja ne shiga fili a san ka zo."
Haka ne.
Sai ce, "Uwar ɗaki, bana damban keja." Sai na ce, "An gama." Ai kuma da aka take damban, shi ɗan Liti ai ya ga damban, kuma kai ma ka gani.
Gabana aka yi, har yanzu ina da kilif.
Za a yi aika aika cewa ya Daurawa ya kira a tashi.
A'a, abin da nake, tsaya tsaya, sanata Tawa.
Ramadan zai samu.
Ke nemo shi.
Ban nemo shi ba.
Abin da yasa ni ce ke ne.
Wallahi.
A bari in haɗi mana, bari in magana, ba gaddama za mu yi da ke, zan tuna miki wani abu ne.
Naman na ji.
Ramadan lokacin da aka tada shi, jikan Dan Bala da ya tada shi, ya je ya gaida ciyaman Dan Azumi. Idan kina dawowa, ai yana dawowa sai ya faɗi. Ya faɗi, sai Ɗan Lice yake cewa, "To magani ya kare, maganin da Tawa ya ce ya kare, ya kare, ya kare. In baki nemo shi ba, me yasa ya ce ke kin neme shi?"
A ni wallahi tallahi ban nemo kowa ba. Wallahi Al'amir, ban nemo kowa ba. Wannan sharrin ka ne kuma zaka bullo min da shi.
Ok, ba a yi haka ba.
Ni ban san ma an yi ba, kaga kamun wani zance yi.
Ni dai gabana aka yi. Ni na ga lokacin da Ramadan ya tsallako zai zo ya buga dambe ya faɗi gabana, ni wallahi na gani.
To ni ban kula ba ma.
Saboda tsaba aiki.
Ka kula ba wani tsabagen aiki, kawai Allah ne kama min shi.
Menene gurin ki kan Ramadan yanzu?
To ni dai buri na Allah ya riga ya gama cika ma, ga Ramadan minista ya zama masinja.
Kamar yaya?
A yanzu ai minista ya zama masinja tunda Tawa ta hana shi zaman Kano. Da yake cewa dogo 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 ya rage mai ya buge. To tunda dogo ya sallaman man shi, ya hakura ma ya ce ya ban min Kano, duran da dogo ya tafi shi zai dawo. Kuma yau ina ga arewa tawon ba samu wanda ya sanar mai cewa dogo ya bar gari ba. Ya ce a ce ya dawo yanzu, dogo ya bar gari. Arewa tawon kuna ji na, ku gaya Ramadan dogo ya bar Kano, ya dawo ya ci gaba da neman abincinsa.
Sanata, abin da ma'abuta kallon dambe, musamman tsahin kai da masu sharhi na ɓangaren Jamus, ke faɗi cewa Ramadan wannan karin mugun aiki kun kai mishi. Sun ba da dalilansu wanda nake son ki musanta in ba haka ba ne.
Dalilan me to?
Na farko sun ce abin da ki yi na kawo Buhari Shagon Yalo, kin kawo shi ne ya gwada asirin da kun ka yayi, kuma tun daga ya fasa wannan hanyar, tun da ya fasa shi wannan hanyar sai da an kai mishi.
Allah ne kai da dan mashagon Buhari da Ramadan, na ce ma bai ban mamaki ba ne, ƙarya. Wallahi wannan damban ya ban mamaki. I wallahi damban nan ya ban mamaki. Saboda ka ce me, ni na zaune. Na ga yaro an ce daga hannunka ka gaida masoya. An yi wa yaro tafi. Ramadan daga hannunka gaida masoya. Na ga gida ya gume, na ce to. Na ce to. Yau Allah ka gama a gare ka, kai ka san yadda za ka yi da mu.
Wallahi tallahi alamir baka bi na bashi rantsuwa. Ni dai ina zaune haka ina danna waya, kawai daga kai da zan yi sai na ga ana daga Ramadan a ƙasa. Ni ban gan ma ya aka yaron nan ya taba shi bai buge shi, kawai gani ne ana kanikancin Ramadan.